Fatiha. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا.
نعم.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا.
الله أكبر.
ولكن الله يفعل ما يريد.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce tilkar rusulu, wancan manzanni, faddalna ba'dahum. Allah ya ce mu muka fifita shashen sa ala ba'din, bisa shashe, bi takhsisi, da keɓantar kowane annabi bi manqaba, da daraja da ya satri gairihi, wanda wani ba shi ita sai shi. Minhum, daga cikin annabawa, man kallama Allah, akwai wanda Allah ya mishi zance kamar Musa. Wa rafa'a ba'dahum, Allah ya ɗaukaka shashen annabawa darajatin, da daraja, kamar annabi Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam. Da'awa, an fifita shi bisa kowa a kasuwar kira, wa katamar risala, da nabuwa wa risala, da cikar annabci da cikar manzanci, wa tafdili ummati ala sa'iril umam, kuma an fifita al'ummar annabi bisa sauran al'ummomi, wal mu'jizatul mutakasira, da mu'jizoji masu yawa, wal khasa'isul adida, da abubuwa keɓantattu masu yawa wanda an ba shi ba da al'umma shi ban masu. Allah ya ce wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun bai Isa dan Maryama mu'jizoji, wa ayyadnahu, mun karfafe shi, bi ruhil qudusi, da mala'ika Jibril yana tafiya tare da Annabi Isa inda yake. Walau sha Allah, da Allah ya so shirya mutane duka, maqtatalal ladzina min ba'dihim, bassa yaki wanda suke bayan manzanni daga al'ummomi, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji sun zo, li ikhtilafihim, dan sabanin su, wa tafarihi wa tadlil ba'dihim ba'dan, kuma sun ɓadda wasu. Walau sha Allah, da Allah ya so, maqtatalu, ba za su saba ba dan tana su yaki. Walakin Allah ya fa'alu, amma Allah shi ke aikata ma yuridu, da abin da yake da nufi, min tawfiqi man sha'a, daga dacewar wanda ya so, wa khizlani man sha'a, da tabar da wanda ya so.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, anfiqu, ku ba da sadaka, mimma razaqnakum, daga abin da muka ba ku ku hudda zakka, min qabli an ya'tiya yawmun, tun wuni bai zo mana tashin kiyama, la bai'un, babu fansa, fihi, a wannan rana, wala khulla, babu wata badadanta da abota da za ta yi amfani, wala shafa'a, babu wani ceto ga wani ranar ne alkiyama sai da izinin Allah. Allah ya ce wal kafiruna, kafirai, Allah ya ce humu zalimun, su ne mushrikai masu dora al'amarin Allah ba a gurin shi ba.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Ya wadatar. Ya ce Allahu Allah, la ilaha, babu wani Allah abin bauta da gaskiya cikin samuwa, illa huwa, sai shi, alhayyu, wanda yake raye madawwamin rayuwa, alqayyum, mai tafiya da al'amarin halitta.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
Yana cewa la ta'khudhuhu sinatun, ubangijin da gengedi bai ya kama shi, wala nawmun, ko barci. Lahu, na ga Allah, ma fi samawati, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, abin da ke cikin kasai, mulkan wa khalqan wa abida. Man zal ladzi.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Yace man zal ladzi, wane ne wanda na al'amarin duniya ko lahira?
ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Allah ya ce wala yuhiduna, ba sa kewayewa, bi shay'in, da wani abu, min ilmihi, daga sanin Allah, babu wanda ya san wani abu, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so a sani da ba da labari daga manzanni, kan nan wani ya san menene.
وسع كرسيه السماوات والأرض.
Allah ya ce kursiyuhu, kursiyin nashi, wasi'a samawati wal arda, ta yalwaci sammai da ƙasa. Kila an ce ahata ilmuhu bihima, an ce sanin Allah ya kewaye sama da ƙasa. Wa kila an ce al-kursiyyu nafsuhu mustamilun alaihima, magana ta tattara bisa ilimi da kursiyi, li azamatihi, dan girman ta ne, hadisin dan hadisi. Annabi ya ce mas samawati sab'i, sama bakwai ba komai bace, fil kursiyi, ga kursiyi, illa ka darahimin sab'a, sai kamar dirhami bakwai, ulqiyat, Da aka jefa su fi tursun cikin garkuwa.
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ya ce wala ya'uduhu bayyana wani Allah hifzuhuma kiwon sama da ƙasa wa huwa al-aliyyu shi ne maɗaukaki sama da halitta da zai wani girma.
لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Allah ya ce la ikraha babu tilastawa fi dini cikin shiga addinin musulunci. Allah ya ce kad tabayyana rushudu hakika shirye ta bayyana min al-gayyi daga bata. Zahara bil ayatil bayyinat ya bayyana da ayoyi mabayyana annal iman rushudun baikon gaskiya da Allah shine shirye wal kufr kafirci ko gayyin bata ne. Nazalat ta sauka liman kana lahu min al ansar auladun ga wanda suke da iya manya daga mutanen Madina arada an yi karihahum alal islam suka yi niyya su tilasta iyan su musulunta ba tare da niyya ba. Allah ya ce la ikraha fi din ba a tilasta kato ya shiga musulunci ba tare da niyyar musulunci ba. Kamar ya kafar mai daguti wanda ya kawurta da gunki shine iblis ko kuma abin bauta wanda ba Allah ba wa yu'min billahi ya ba da gaskiya da tauhidin Allah fa kadar saka yayi riko bil quwwati da igiya alwusqa amintatta lan kusama laha wadda babu kasewa gare ta. Wallahu sami'un Allah mai ji da abin da ake faɗi alimin masani ma ya faru da abin da ake yi.
Allahu Akbar.
Allahu waliyul ladina amanu. Almajir. Faɗan shi ya ce babu wani Allah ai sai Allah. Wannan aya ita ce ake cewa ayatul kursiyu. Ita ce mafificiya ga ayoyin Qur'ani. Dan saboda tauhidin da aka sani a cikinta. Ba a samun wannan ba wata aya ba ita ba. Ya ce dan shi abu na ɗaukaka da ɗaukakar inda yake. Ya ce dan ita kursi ta tattarar a bisa uwar tambayoyi wanda suka nuni a bisa cikan siffa ga zatin Allah da korewar tawaya daga Allah Maɗaukaki. Ya zo cikin falalar ayatul kursi ya hadisai masu yawa. Abin da ya mene? Abin da ya yi ƙarfin a takaita shi yana daga cikinsu. Wanda ya karanta kursi zai fita daga gida yana cikin lamuncewar Allah har ya komo.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin hadisan wanda ya karanta kursi bayan kowace sallah babu abin da ya hana shi ya shiga aljanna sai dan mutum. Yana daga cikinsu. Ba a karanta kursi ba a gida sai shaidanai sun kaurace wa gida kwana 30. Dan sihiri mai sihiri da mai namiji ko ba sa shiga sai an kwan 40 ya wadatar ma.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yana ce Allahu Allah waliyul ladina amanu shine masoyin wanda suka ba da gaskiya mataimaki. Allah ya ce yukhrijuhum shi ke hudda mu'minai min az-zulumati daga duhun kafirci ila nur zuwa hasken imani. Allah ya ce wallazina kafaru amma wanda sun kafurta awliya ahum masoyansu mataimaka a tagutu shaytanai da gumaka yukhrijunahum su ko huddo su minan nur daga hasken imani ila zulumati zuwa duhun kafirci. Allah ya ce ulaika wannan ashabun nar su ne yan wuta hum su fiya cikin wata kala dole madawama.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce alam tara shin ko ka yi dibi ila allazi hajja Ibrahima ga wanda yawa Ibrahim jayayya fi rabbihi ga magana ta tauhidin Allah. Wane ne aka ce Lamaruzu?
An atahu Allahul mulka, dan Allah ya bashi sarauta, hamalahu batarahu, girman kan mulki ya ɗauke shi, bi ni'amillahi, da kyautar Allah, ala zalika, basa wannan.
Na'am.
Shine Namaruzu. Iz qala, lokacin da ya ce wa Ibrahim, iz qala Ibrahima, lokacin da Ibrahim ya ce lamma qala lahu man rabbuka, lokacin da ya ce wa Ibrahim, wane ne ubangijin naka, allazi tad'una ilayhi, wanda kake kira mu maza bauta? Qala Ibrahim, Ibrahim ya ce rabbi allazi yuhyi wa yumiitu, ni Ubangiji na shi ke rayawa, shi ke kashewa. Kada sai Namaruzu ya ce ana uhuyi, ni ma rayawa nake, wa umiitu, in kashe, bil qatl wal afwi, in kashe wani unwa wani rangwame.
Na'am.
Wada abi rajulaini, yasa aka kirawo mutum biyu, haka tala ahadahuma, ya kashe ɗayan su.
Sakare ba. Na ji sakare.
An gane?
Eh.
Watar kal akara, ya bar wancan. Fala mara ahu gabiyan, lokacin da Ibrahim ya gani Namaruzu wawa ne, kada sai Ibrahim ya ce masa ka takilan ila hujjatin awdahu min haza, ya ciratu zuwa wata hujja wata ta yi wannan huta waje. Ya ce fa inna Allaha yati bi shamsi, ni Allah da nake waɗi shi ke zawa da rana, mina na shauke riƙe daga gabas, fati biha, kai zo da wata rana, min magharibi, daga yamma. A lokacin nan babu hitan da zai kafara, sai kafin ya yi mauce, shine Namaruzu, bai san ba me za ya waɗi.
Na'am.
Wallahu la yahdi kama zalimi, Allah bai shirye da mutane azzalimai, bil kufr, da kafirci, ila muhajjatil ihtijaj, zuwa hanyar da za su zo da wata hujja.
Zalimi marasa da'a ba.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى إلهك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Akramakallahu.
Yana cewa aura aita kallazi, ko kaga kamar wanda marar ya shuɗe ala qaryatin, bisa wata alƙarya, ita ce bai turo na asirin ɗayan kicce, wa Uzairu, wa ya kawiya.
Allahu akbar.
A lokacin nan masallacin Baitul Muqaddas gashi saraye ala urushiha, bisa gimshikai, lama karaba ha Bukuta Nasar, a lokacin da Bukuta Nasar ya kashe garin, ya kashe masallacin. Kana sai ya ce anne ta kaka yuhyi hadhihi Allah, Allah kiraya wannan ba da mautiha, bayan ta mutu. Ya faɗi wannan isti izaman li qudratihi ta'ala, dan girmama iyawar Allah, ba dan iya ganin ba zai yiwu ba ya faɗi. A lokacin nan fa amata Allah, sai Allah ya kashe shi, wa albasa ya zannar da shi mi'ata amin, shekara 100, sun ba aka, sannan Allah ya tada shi li yuriyahu kayfa yata zalika. Allah ya kashe shi shekara 100 ya tashe dan ya nuna mushi yadda ake raya matattu. Qala ta'ala lahu, Allah sai ya ce a tambayar kam labista, nawa ne ka zamna huna a nan? Kala sai Uzairu ya ce labistu yawman, na zamna wuni guda, aw ba'ara yawmin, ko rabin yauni, li'annahu nama awwalun nahar, dan barcin da ya aka ɗauran shi sassahe ne. Fa qubira, aka amshe ran, wa uhuyi, aka raya shi inda gurubi, wurin haɗuwar rana. Fa zanna annahu yawmun naw, sai ya tammata ranar da ya yi barci nan da ya farka a halin shekara 100. Kana sai ya ce bal a'a, da bisa ne aka amin, ka zanna a nan shekara 100 ne daidai. Wanzur, duba, ila da'amika, ga abincinka, shine addini ɓaure, wa sharabika, da abin shanka, shine al'asirin ruwan ɗayan kicce, lam ya tasanna, ko hunhuna biyi ba, ma dole zamana, tare da tsawon zamani. Kana sai wanzur ce ka duba, ila himarika, zuwa jikinka, kaifa huwa, kaka yake. A lokacin da Uzairu ya duba, fara'ahu, sai ga jakin mai yi tambatacce, wa izamuhu biyun taluhu, kasusuwan shi warare suna kyalle. Allah ya ce fa arna zalika li ta'lama, mun ma haka ka mutu shekara 100 mun tada. Ya ce dan ka san kaifa nuhu yi mauta, ka muke raya mata. Wani na alaka ayatan, dan mu sanya ka dalili da tashin alkiyama, linnasi, ga mutane. Wanzur lil izami, ya ce amma duba kasusuwan jakkin naka, kaifa nushuraha, kakane muke taro su, nuhiha, mu rayar da ita, suma naka suwa, kuma mu tuhatar da ita lahama da nama. Yace fana maka bayyana la, lokacin da ya bayyana ga Uzairu, kala sai ya ce a alamu, na sani ilimi na mushahada, anna Allah, cewa Allah ala kulli shay'in, ga komai kadirun ne.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce wa zakkur ambata musu idh qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi Allah arani nuna mun kaifa tuhil mauta, kaka kake raye matattu. Qala ta'ala lahu, Allah bayan ya san me Ibrahim yake nufi sai ya ce wa Ibrahim awalam tu'min, wai baka gaskata ba ne bi kudrati da iyawata alal ihya'i ga rayawa. Sa'alahu, Allah ya tambayi Ibrahim ma ilmihi bi imanihi, tare da Allah ya san Ibrahim mai ba da gaskiya ne bizalika da wannan, li yujibahu, dan ya amsawa Allah tambaya bima su ila da abin da aka tambaye shi, bai alamu sami ko nazar da masu saurare su san buƙatar Ibrahim ba inkarin iyawar Allah ba yake dai kare imani. Kala bale, ya ce gaskiya ne, amantu, na ba da gaskiya Allah zaka tada, walakin sa'altuka, ya ce amma na tambaye ka ne li yadma inda kalbi, dan zuciyata ta nutsu bil ma'ana in gani. Allah sai ya ce fa kullu arba'atan min ad-dairi, ka kama guda huɗu daga tsuntsaye, fa surhunna ilayka, ka yanyanka su gare ka, ka riƙe kawuna kuma ka dandake naman, ka yi shuri huɗu, kuma da ala kulli jabalin, sai ka ɗaura ciuri ciuri na naman a garwaye a bisa kowane dutse ciuri guda min hunna daga naman tsuntsayen guda huɗu, duk a yanki yanki su mudu hunna, sai ka yi kiran kowane tsuntsu da sunansa, ya fi na kasa zo maka sa'aya suna masu gaugawa. Allah azizun, ma'abocin buwaya ne, la azizu shay'un, wani abu ya gagara shi, hakimu mai hukunci bi sun yi gayo. Lokacin nan ba a kada ɗawusan ya kama ɗawisu wa nasaran da ne kiyawa guraban da hankaka wa dikan da zakara, wa fa'ala bihinna ma zukira, ya aikata da su yadda aka ce, wa amsaka ru'usa hunna, ya riƙe kawunan inda hu abun shi, wa da ahunna, ya yi kiran kowane tsuntsu da sunan shi, maka ɗayaratul ajsa'u, jikin su ya taso ila ba'ar haka shashi hatta ta kama ta suka cika, suna aqbalat ila ru'usiha, suka zo gurin kawunan.
Allahu akbar.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ya ce misalin da zai yi kona misalin waɗanda suke ciyatarwa da dukiyarsu fi sabilillah dan tayar da addinin Allah. Allah ya ce kama sal habbati nan ba ta saba a sanabil, misalin sadakar mai sadaka kamar ƙwaya ce da ta da zangarniya bakwai, fi kullu sumbulatin, a kowace zangarniya ɗaya ma mi'atu habba, a kaɗan a samu kwara 100. Haka zalika na buƙatuhum, haka nan sadakar mutane masu imani tura abu ana linka ta ne saba a miya uku ganin ke 700 ko mafi yawa. Wallahu yura'ifu, Allah na linka ladan masu sadaka liman yasha ga wanda ya so. Wallahu wasi'un, Allah mai rubutun farala, alimun masani da wanda ya ba da kuma da wanda ya dace a linkawa da yawa.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum, wanda suke ba da dukiyoyin su fi sabilillah dan tayar da addinin Allah, suma la tuluna ma anfaqu mannan, kuma masabiyar abin da suka ba da da kwarkwara alal munfiqi ga wanda aka bai wa bi kaulihim da wadarsu masala kar a hasantu ilaihi, na kyautatawa ne wanda barka halahu, na dinke barakar shi, wala azan basa cutar maka ga wanda suka mai su gaya mashi magana. Masu wannan lahum ajruhum, suna da ladarsu inda rabbihim gurin Allah, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, lahum yahzanun, da babu suna bakin ciki fil akhirati alaihi.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ya ce qaulun ma'rufun, haɗa mai kyau, wa raddun ala sa'ilil jami, da Allah baka gaba da mai bara kyaukyawar magana, wa magfiratan, da nema mashi gafara a bisa ilhahihi na cewa khairu min sadaqatin yatba'uha aza, ka ce Allah baka haƙuri ya yi kai sadaka ka bin mutum da cutar baka ko zagi ko kwarkwara ko aibatawa. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci ne daga sadakar mai sadaka, halimu mai jinkirin uku gaba wanda ya cancanta a mashi uku.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tubtilu sadaqatukum, kar ku ɓata ladar sadakokinku. Allah ya ce bil manni, da kwarkwara, wal aza, ko cutar baki. Allah ya ce kalla zai yi kuma lahu, kamar wanda ke ba da dukiya sadaka ri'a annasi, dan mutane su gani kawai, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, ba dan yana imani da Allah ba ko ranar ƙarshe. Kama saluhu, kamar misalin sadakar shi, Allah ya ce kama sallu safwanin, kamar fan dutse, alaihi turabun, da ƙasa a bisa dutsen, fa asabahu wabilun, mamakon ruwa ya samu dutsen, fatarakahu, ya bar dutsen salada samfatsai, la shay'a alaihi, babu komai akan dutsen, ruwa ya wanke. Allah ya ce wala yaqdiruna ala shay'in, masu sadaka ba dan Allah ba, ba su iko su samu komai bima kasabu, daga abin da suka aikata na sadaka ba dan Allah ba. Wallahu la yahdi al-qawmal kafirin, Allah bai shirye da mutane kahurai a bisa abin da za ya amfane su.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa masalin lazina yunfiquna amwalahum, misalin wanda suke ba da dukiyoyin su ibtiga a maradatin lahi, dan neman yarda a wajen Allah, sun yi dan Allah kenan, wata sabitan min anfusihim, da tabbatarwa daga kansu, sun hakikance da baikon lada akan shi, sabanin wancan munafukai wanda ba su kamnar lada saboda ba su yarda ba da za a ba da ladar. Allah ya ce kama misalin jannatin, misalin sadakar mai imani kamar garka ce, bi rubuwatin, a bisa tudu na rerai, fa asaba hawa bilun, mamakon ruwa ya same ta, fa ata tukulaha, ta zo da ɗiyan itatuwa ri'ifai na linki biyu, fa ya lam yusibha wabilun, amma ba ta samu babban ruwa ba, faɗan nan ta samu yayyahi, tun da tudun rere bai yare na ruwa. Allah ya ce wallahu bima ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikata masu imani na sadaka basiru, mai gani ne, fa yajazikum, za a lanta kamta, za a saka ta muku tare da nimka.
من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت.
Allahu akbar.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce a yau da ahadukum, yanzu ɗayan ku yana so an ta kuna lahu jannatin, ya zama iya da garka, min nakilin, daga binnai, wa anabin, da iniba, tajari, tana gudana, min ta ƙarƙashin garkar shi, al'anhar, koramai, lahu, na ga mai garka, fiha, cikin garka, min kulli samara, daga dukkan irin ɗiyan itatuwa. Fa asaba hulki baro, sai tsuwa ya samu mai garka, fara uba, yayi ramni, bai ya iya aiki san tsuwa, wala hu zuriyatu du'afa'u, iya da iya kanana, la yaqdiruna alaihi, su ma ba sa iya aiki. Fa asaba ha isarun, sai guguwar wuta ta samu garka, fihi narun, da wuta, fa taraka, sai ta ƙone, fa ha, ya rasa garka, a hawa ma kana ilaiha, inda yake buƙata, wa baqi huwa, sai shi tsoho, auladihi ajaza, da ɗiyan shi gajiyayyu, mutahayyiri ne, imatattu, la hilata lahum, ba su da wani wayo. Wa hadha tamsilun nafaqatul mura'i, wannan misalin sadakar miriya ce, wal manu, da mai kwarkwara, min zahabiha, ta tafi banza, wa adamu nabiha, babu amfani, a hawa ma yakunu ilaiha fil akhirah, inda yake buƙatar ta a lahira kuma babu lada. Allah yana cewa kazalika, haka nan, yubayyinu lahu lakum ayat, Allah ke bayyana muku ayoyi, la'allakum, hakika ko ta tafakkaru, za ku yi tunani, fa ta'tabiru lakum.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, an shigo ku ba da zakka, min ɗayyibati, daga kyawawan ma kasabtum, abin da kuka tsoruruta daga dukiya, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku ba da zakka daga kyawawan abin da muka huda muku daga ƙasa, min al-hububi, daga ƙwayoyi, wasu mari, da ɗiyan itatuwa. Wala tayammamul khabisa, kar ku gani ya zama da maras kyau, minhu, daga abin da aka ba ku, tunfiquna, kuna badawa. Walastum bi akizihi, Allah ya ce ko ku karɓar maras kyau, law u'itumuhu fi huquqikum, da ku ne aka biya da wannan a cikin haƙƙin da kuka bai wani bashi, in maras kyau ne ba ku karɓa, illa an tughmidu fi, Sai dai in kun sauƙaƙa, kun kau da kai, kun rantse ido. Wa alamu, to ku sani, annallaha ganiyun, Allah mawadaci ne ga sadakar mai sadaka, mai so a karɓa ya ba da abin kirki, aminin abin yabo. Kun gane maganar Allah? Ba sai ka duba ba yar biyu maras kyau ka ce a bai Allah. Allah ya ce ban na so. Yawwa. Eh, kasa mutane wasu suke a ai almajirai ne, ku ba su rubabban tuwo da wani lalataccen tuwo, kare ma ba ya ci ba. To ban lada, shara ce ka ba shi kai ya zuba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Amma ba ina nihin bakar ku ba su, shi almajirin kila ya ci, Allah ne dai bai so. Yawwa. Saboda kai ma bakka so ka ba da. Kun gane ko? Eh, abin da in ka je gurin mai tuwo ta sai da ma shi ka ci. To in ka bai Allah shi ma bai. Walastum bi akizihi illa an tughmidu fi. Allah ya ce in ku aka bai ba ku karɓa a cikin kayan ku, sai dai in kun yi kunya ku rumtse ido. Ko? Kuma sai ku bai Allah. To ka gani? To ai Allah ma ba talaka ba ne. Yawwa, sai ka ce ka.
Allahu Akbar.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Na'am.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا. والله واسع عليم.
Allah ya ce a shaytan Iblis ya'idukum al-faqra, alƙawarin talauci yake muku, yana ba ku tsoro in tasaddaqtum, yana ce an kana ba da kayan ka sa kare a watsi fa su ko sai kuka riƙe ko. Wa ya'murukum bil fahsha, Iblis na horon ku da rowa, wa man'u zakati, da hana zakka. Wallahu ya'idukum, Allah na muku alƙawari in kun ba da sadaka, magfiratan, gafara, minhu, daga zanubai, wa fadala, da kuma yalwar arziki mayewa ga abin da kuka ba da. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin fadala, alimun, masani, bil munfiqi, da mai badawa. Me kuka ka kuma yi magana.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya ce yu'til hikmata, Allah ke badawar ilimi mai amfani, almudi ila al'amri, mai sa mai ilimin ya aiki, shine ilimin kirki. Man yasha, wanda ya so. Wa man yu'til hikmata, wanda Allah ya bashi ilimi mai amfani, aka tsaya aka yi aiki da ilimin, Allah ya ce faqad utiya khairan kasira, a hakika an bashi alheri mai yawa, li masirihi, dan makomarsa, ila sa'adatul abadiyya, zuwa arziki na tutuk. Wa ma yazakkaru, ba kowa ke gargaduwa ba, illa ulul albab, sai masu hankali.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce wa ma anfaqtum, abin da kuka ba da, min nafaqatin, daga sadaka ta zakkar dukiya ko noma ko kuɗi, aw nazartum min nazarin, ko abin da kuka cika na addawal ɗan aikin alheri, fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sanin duk abin da kuke yi. Wa ma lizalimina, babu da azzalimai masu hana zakka ko wanda suke yi ba dan Allah ba, min ansarin, daga mataimaka wanda za su hana musu azaba.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce in tubudu sadaqati, in kun huddo sadakar ku a hili ta nafila wadda ba ta zakkar kuɗi ba ko noma ko kiwo, kuka ba da an gani. Allah ya ce fa ni'ma hiya, madalla ita ma ina so. Wa in tukhfuha, an kuma kun ɓoye sadakar, wa tutuha al fuqara, kun bai masu buƙata, Allah ya ce fa huwa khairul lakum, wannan ma alheri ne, har ma ya hika ba da a gani. Wa yukaffir ankum, Allah za ya kankare muku, min sayyi'atikum, daga zunubanku, wallahu bima ta'maluna, Allah daga abin da kuke aikatawa, khabirun, masani.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce laisa alaika hudahum, bayya kanka manzan Allah shiryar da mutane ya zuwa shiga addinin musulunci, innama alaikal balagu, abin da ke kanka isar da aikin Allah kuma ka faɗi. Walakin Allah, amma Allah ya hadi man yasha, shi ke shirin da wanda ya so shirye zuwa shiga musulunci. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuke badawa daga alheri dukiyarku, Allah ya ce fali anfusikum, kanku kuka wa. Wa ma tunfiquna, abin da kuke badawa, illa ibtiga'a wajhillahi, sai neman yarda ne a wajen Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuka ba da na dukiya, yuwaffa ilaykum, cika muku lada ake, wa antum la tuzlamuna, ku ba a rage muku.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce abin da kuka ba da lil fuqara'i ga talakawa allazina usiru fi sabilillah, wanda suka dakatar da kansu saboda kai da addinin Allah alal jihad bisa yaƙi. Wannan ta sauka ne ga Ahlus siffa su 400 daga cikin mutanen Makka wanda suka kaurato Madina. Arsadu sun dakatar da kansu li ta'limul Qur'an, suna jiran aya ta sauko su har da ce war kuruji su ta yaƙi ma saraya tare da masu kai samame jiran kenan. Allah ya ce la yastadi'una basa iyawan raraban bulaguro fil ardi cikin ƙasa, yasibuhumul jahilu wanda bai sani ba kamata yake mawadata ne agani ya amina ta afufu dan kamewa ba su cewa kowa ina sadaka. Ta'rifuhum kana sanin su bi simehum da alama ta tawari'u daga alama kamar ta wahala kuma ga su da tsafta. La yasaluna nasa ba sa tambayar mutane ilhafa na nace la su'ala lahum asala ban ma roƙon kowa gurin su da asali fa ya kawo minhu ilha balantana na cewa ta amku da su. Wa ma tunfiqu min khairin abin da kuka ba da daga dukiya sadaka fa inna Allaha bihi alimun, Allah masani ne da shi fa mujazin mai sakautawa ne alaihi ga abin da kuka ba da.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum wanda suke ciyatar da dukiyoyinsu billaili wan nahari dare da rana sirran wa alaniyatan koye da bayyane falahum ajruhum la tasu ta sai inda rabbihim gurin Allah wala khawfun alaihim babu tsoro gare su wala hum yahzanun babu suna bakin ciki.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce allazina yakuluna riba wanda suke cin riba a cikin mu'amala ta kasuwa a ba su kuɗi su ƙara ruwa ko kuma su ba da abinci a ƙara musu sama da yadda suka ba da ko kuma a ba su su ƙara ajali kuma su ƙara kuɗi ko kuma su rage ajali a rage kuɗin. Allah ya ce la yaqdiruna ba su iyawa idan sun tashi daga kabari illa kama la yaqumu ba sa tashi illa kama yaqumu allazi yatakabbathu shaytanu sai kamar tashin wanda iblis yake taba shi ya kada shi min almasjid daga tabawar aljani. Zalika abin da yasa wannan zai samu masu cin riba cikin kasuwa bi annahum dan su kalu sun ce innamal bai'u shi ciniki misalin riba kamar riba ne cikin halicci. Allah ya ce a'a wa halallahu al-bai'a Allah ya hana ciniki a saya a saida wa harrama riba amma ya haramta ƙari a cikin abin da aka baka. Wa man ja'ahu mau'izatun wanda gargaɗi ya zo mishi an haramta riba min rabbihi daga Allah fanta ya hannu ya kici ya mai da abin da ya karɓa falahu ma salafa na gare shi abin da ya wuce wanda ya cinye kan a hana wa amruhu al'amarin shi cikin rankon ko kamo ila Allah na ga Allah. Wa man ada wanda ya koma yana cin riba bayan an gaya mashi haram ne fa ulaika masu wannan ashabun nar su ne yan wuta hum su fiha cikin wuta khalidun madawama.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Allah ya ce mahaqullahu riba Allah na goge dukiyar riba ya shahe albarkar ta tafi gaba kullum baya take wa yurbi sadaka ya sa albarka cikin dukiyar da ake ba da sadaka. Wallahu la yuhibbu Allah bai jin kan kullu kafaran dukkan mai yawan kafirci da halatta riba asimin mai ɗaukar zunubi fajirin mai tsaurin kai bi akalihi da cin riba.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce innal ladzina amanu lalle wanda suka ba da gaskiya wa amilu salihati suka aikata ayyuka managarta wa aqamus salata suka tsaya da sallah wa atu zakata suka ba da zakka da hum ajruhum suna da ladarsu inda rabbihim gurin ubangijin wala khawfun alaihim babu tsoro gare su lahum yahzanun babu suna bakin ciki a lahira.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku da Kuka ba da gaskiya, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wazaru, ku bar ma baqiya, abin da yayi saura, minar riba, daga ƙari, in kuntum mu'minina, in kun zama to masu imani.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Allahu
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ya ce wa in lam tafa'alu, idan ba ku aikata ba cewa kar a ci riba, idan ba ku bar bacci, Allah ya ce fa'zanu, ku yi sani ba, bi harbin min Allah, da yaƙi da ku da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Wannan tahdidun kashe ne shadidin mai tsanani. Wala ma nazalat, lokacin da aya ta sauko, kalu, sahabbai suka ce la yadda lana bi harbihi. Sahabbai suka ce wa yake da hannun yaƙi da kai Allah, mun bari. Allah ya ce wa in tubtum, to in kun tuba, falakum ru'usu amwalikum, ku riƙe dukiyar ku tada. Allah ya ce la tazlimuna, ba kwa zalunci, wala tuzlamuna, ba a zalunci.
وإن كان ذو عسرة فناظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan mutum ana bin shi bashi, iya da talauci, fa naziratu, Allah ya ce a dan saurara mishi da Allah, ila maisura, har lokacin da ya samu sauƙi, kar ku kai shi kara. Wa an tasaddaqu, Allah ya ce amma ku yi sadaka a barwa wanda bashi, Allah sai ya maida muku. Khairul lakum, shi ne alheri da ku riƙa zuwa kuna zawa, in kuntum ta'lamuna, in kun zaman to kuna sanin alheri, annahu yahewa mara shi khairun alheri ne, fa fa'alu, ku aikata ku yahe. Ya zo cikin hadisi, annabi ya ce man tazara mu'siran, wanda ya jiran wanda bai ya iya bin shi bashi, awwara anhu, ko ya rage mishi, azallahu Allah, Allah zai wa mai kuɗin inuwa, fi zillihi, cikin inuwa shi, yawma la zilla illa zillahu, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito.
Allahu akbar.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wata uku ji tsoron wurin wani na tashin kiyama, turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce wannan wunin a cikin shi ake maida ku gurin Allah. Sun mutu wa a cika wa kullu nafsin, kowace rai, ma kasabat, abin da ta aikata na alheri ko sharri, wa hum, su talakai, la yuzlamuna, ba a zaluncin su da rage lada ko ƙara.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
To kuna jin ko? Riba duk ita ta sa kuka ga dukiyoyin ku ba sa. Yana daga cikin wata riba wadda ba ku gane ba, sai ka sayo kayan ka jika, sai mai sai ya zo sai ka ce masa 300 ka saya. Wai kuma so kake masa 300 ya baka riba. Shi kuma sai ya kara ma ko dala 20, sai ka ce ka sai da mashi, to ɗarin wannan ta saka ita ce riba. Sai ka ga dukiyar ka tana cin riba ka rasa inda kuɗi. Akwai kuma wata riba da wadda ba ku lura ba da ita. Mutum ne ya baka bashin kaya, sai ka ce in ka sai da rana ya ce za ka kawo mishi, sai ka sai da kaya, sai ka ɗau kuɗin shi kuma da gangan ka tafi Kano ka sayo kaya. Ba uzurin shi ba. Kuma ka zo ka sai da ka ci riba, kuma kan sa ka rana ya ce ka yi ƙoƙari ka samu ka bashi. Ko kuma ma wani lalataccen ma kantin makwabcin ka je da kuɗin naka ya sayo kaya, kuma ya zo ya zuba ya ci riba, sai ka kuɗin sun watsa. Kai ba ka shi ba, shi hannun shi ma ba. Shi ne Allah ya ce mahaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah ke goge albarka a cikin dukiyar da riba take ciki, ya sa albarka a dukiyar da take da sadaka. Mutane suna jin za su wa Allah wayo. To duk mai yin haka zai ga kasuwar shi ta fi kyau. Kuɗin mutum ne ka amsa ko kwa kayan shi ka saida, ga su abun ka kuma ka tafi kasuwa ba uzuri. To duk abin da ka ci riba haram. Abin duk da ka zo ba a taya ba kuma ka ce an taya, kaga ta yi ƙarya. To a nan ma albarka ta wuta. To saboda haka ku kama hamzarin ku nemi arziki wajen Allah, ku rabu da wayo. Wayo bai yayi. Inda wayo yana yi kan ayyuka da mutane sun yi kuɗi. Kun gane ba? Eh. Babu laifi in ka saya jikka ko jikka kirki mai rangwame in ya soyo ko ya sai ko zai saya ko kuma zai biya. In ka sayo ka yi rangwame, in za ka saida ka yi rangwame, in ka sayi kayan mutum ka ba shi kuɗin shi jimilla, kar kamar baƙin ciki. Ga kuɗin abun ka sai ka riƙa cira kaɗan kaɗan da baƙin ciki. To naka ne kake watsa. Allah ba mu shi. Saboda haka ku kama jikinku, in kun ki karatu ma mun gaya.
Allah mana gafara.
To kuma za mu gaya muku yadda ake ɗaukar bashi. Za mu zama malami kace.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, idza tadayantum, in kun yi mu'amala bidainin da bashi, kamar sallami ko kirala. Abinda ake nufi da sallami, ka sayi kayan mutum sai zuwa kwana 14 ka biya shi, ko kuma ka ɗauki kuɗin mutum ka tafi kai kasuwa, ku zo ku raba riba da kai da shi, kai da hikima shi da kuɗi. Ila ajalin musamman, zuwa lokaci abin ambato sananne. Allah ya ce fakatubuhu, ku rubuta bashin dar allin da za a yi dan maganin jayayya. Dan an ɗau bashi ko za a yi kasuwa, a rubuta bashin da lokacin biya da alƙadarin bashin da wanda suka shaida. Kun gane ko? In ha wani ka
وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب.
Allah ya ce wani ka katibun daini, mai rubutun bashi ya rubuta bashi, bainakum, tsakankanin ku, bil adali, da adalci. Ita ce gaskiya cikin rubutu. Kar ya yi ƙari cikin dukiya ko ajali, kuma kar ya rage. Akwai wanda kai baka san ba komai ya ka ɗauki mushe ne. Dan mutum ya ɗauki jikka 30, in ya ƙara zero ɗaya ya zama jikka 300. Ko kuma a jikka 30 sai ya rage zero ta zama jikka 30 a jikka 300. Allah ya ce to kar ku sa marar adalci. Wani ya katub bainakum katibun bil adal. Allah ya ce mai rubutu ya rubuta tsakankanin ku da adalci. Wala ya bakatibun, Allah ya ce kuma mai rubutu kane iya an ya katuba, ya rubuta, idza du'i, in an ce zo rubuta, kama allamahu Allah, yadda Allah ya sanar da shi ilimin rubutu, fal ya katub, ya rubuta. Mai kuɗi ma ya ba da, kai mai rubutu ka ke, Allah ya ce kar ka kiya.
وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Allah ya ce wal yulil ladzi alaihi alhaq, wanda ake bi bashi sai za ya ba da shirta, allazi li annahu al-mashhud alaihi, dan shi ake bi, sai qirru ya alama alaihi, dan ya wadi da bakin shi a san me ake bin shi kuma a rubuta. Allah ya ce wala taqillaha rabba, shi ma wanda ake bi yanzu tsoron Allah Ubangiji fi imla'ihi, gurin baikon shirta, wala ya bakhas, kar ya rage shi a wani abu minhu, daga kuɗin mutane.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Ya wadatar. Allah ya ce fa in kana lazi alaihi alhaqqu safihan, in wanda ake bi haƙƙi na bashi wawa ne, mubzaran, mai albazananci, au kun gane ko, au da ifan, ko mai ramni ne, anil imla'i, bai iya magana irin masu nauyin bakin nan, in ma li sagarin ko yarinta, au kibarin ko tsufa, au la yastadi wa an yumilla huwa, ko bai iya ya ba da shirta da bakin shi, li karsin dan bebanci, au jahalin bil lugha, ko bai san ba harshen mutanen gun, au nahu zalika, ko wani abu dai kaman haka. Allah ya ce fal yumil wali, ya ce wata shuhudu, ku sa shaidu bisa bashi in za ku ɗauka ko za ku biya, shahidai ne mutum biyu, min rijalikum, daga maza musulmi. Allah ya ce fa illam yakuna rajulaini, in ba su zamanto ba an samu maza biyu su ba da shaida a ɗau bashi ko a biya. Allah ya ce fa rajulun, a samu namiji ɗaya na kirki adali, wa imra'atani, a gama mishi da mace biyu, su ne zaman namiji guda a nan, mimman tararar, daga wanda kuka yarda, min shuhada'i, daga masu shaida, lidinihi, ga addini da adalci. Wa adadin da sa'ili ajali da aka ce mace biyu saboda su an turilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma, in ɗaya ta mance sai ɗaya ta tunawa ɗaya, dan suna da raunin hankali. Allah ya ce fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai waccan ɗaya ta tunawa waccan. Saboda haka aka ce in babu namiji biyu a samu namiji guda da mata biyu, don macen ɗaya ta mance ɗaya ta tunawa ɗaya.
ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله كل شيء عليم.
Ji ko? Allah ya ce wala ya shuhada'u, masu shaida kar su kiyaye zama dubu in an ce ku zo za a ɗau bashi ko a biya. Wala ta sa'amu, kar su ƙosa an yi katubuhu, su rubuta bashin, sagiran ƙarami ne au kabiran ko babba. Yace a rubuta shi ila ajalihi, zuwa lokacin biya. Wane ya bai wane bashin kaza, zuwa lokaci kaza ya biya, masu shaida da wane da wane. Allah ya ce zalikum, wannan da Allah ya ce ku yi, aqsadu inda Allah, shine ya adalci gurin Allah a kore shakka, wa aqwamu shahada. Allah ya ce kuma shine mafi tabbata daga shaida, wa adana shi shahada razai kakka gani ga kai ka bani in saida da marece in maida kuma in amshi wani. To duk na hada kuke kewaya bai da ku tsakanin wannan, fa laysa alaikum junahun, bakku da laihi Allah ta katubuha idan ba ku rubuta ba, dan ka amsa da sai kan marece ka maida ka biya, wannan in ba a rubuta ba ba ne. Wa ashhidu, ku sa shaidu, idza tabaya'tum, in kun yi ciniki tsakanin ku da juna. Wala yurara katibun, Allah ya ce marubuci kar yayi cuta, wala shahidun, mai shaida kar yayi cuta. Allah ya ce wa in tafa'alu, in kun aikata abin da aka ce kar ku yi ɗin nan, sai kuka ɗau bashi babu rubutu, ko kuka ɗau rubutu ba shaida, ko kuka rubuta da cuta, to fa innahu fusuqun, wannan rashin da'a ne bikum da ku. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullah, Allah na sanar da ku abin da yake mafi inganci daga al'amari. Wallahu bi kulli shay'in, Allah ga komai alimun masani.
Allahu akbar.
Kun ga wannan nasara ya yi mulku, wannan ayar nasara ya yi ma aiki da ita. Yanzu ko yana bin ka bashi, in ya duba ba takardu sai ya ce jika.
Gaskiya ne.
Kun gani? Kawai shi ya yarda da rubutun wannan, an bar rubutu babu magana.
Gaskiya ne.
To kaga haka ya fi. Shi dai laifin shi da bai rubuta shaida a nan ya rage. Shi musulunci yana so in zaka baiwa mutum bashi kar ka ƙara mashi, shi kuma kar ya rage ma, kuma kar ka bashi sai kai sai shi, a sa shaidu, a sa lokacin ɗauka da lokacin biya da shaidun gaba ɗaya. Abin da ya rage masa. Me kace?
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
Allah ya ce wa ‘yan kuntum, an kun zamanto ku ‘yan kasuwa, ala safarin, kuna bisa tahiya, wata dayantum, ku samu marubuci ba, kai baka iya rubutu, shi bai rukiya ba, fa rihanu maqbuda, sai jingina abin karɓa, ba shi wani abu ka riƙe, ya riƙe ya baka kuɗi ko kuma ya baka wasu kaya. Fa in amina ba'arukum ba'aran, an ku shashin ku sun amincewa juna, fali wa dalizi, kun san akwai wanda abokin ka ne in ka bashi bashi rubuta amma ba kai. Shine Allah ya ce fa in amina ba'arukum ba'ara, in shashin ku sun amincewa juna, fali wadda lazi itu mina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Allah ya ce wanda aka bashi amana ya ba da amana, ya ji tsoron Allah. Kun gane ko? Wala takatumu shahada, ko kuma kar ku riƙe shaida ku rihe, ku ji tausaya mutum dan yana talauci ana bin shi bashi, ko kuma ku je wajen mai arziki dai ba ku wani abu. A'a, ku yi dan Allah kawai. Wa man yakatuma, wanda ya rihe shaida dan wani dalili daga cikin wannan, fa innahu asimun qalbu, shi zuciyar shi mai ɗaukar zunubi. Wallahi bima ta'maluna, Allah ga abin da kuke aikata na mu'amalar kasuwa, al'amarin bashi ko jingina, alimun masani ne, la ya kafa alaihi shay'un minhu, wani abu ya fakuwa ga Allah, duka ya sani.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Kuna ji ko? Allah ya ce lillahi, na Allah ne, ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin samai da abin da ke cikin kasai. In tubdu ma fi anfusikum, Allah ya ce an kun ma bayyana abin da ke ranku na mugunta, wal azama alaihi, da niyyar muguntar da kake baka sa wancan ya samu, dan zai ɗau bashi sai ka kara mishi farashi ko abin naka jikka jikka ne, mai ɗaukar bashi sai ka ce masa jikka da 40 ko da 50. Kun gane? Allah ya ce au tukhfuhu, ko kun ɓoye, yuhasibkum bihi Allah. Allah ya ce sai ya muku hisabi da shi. Wa yaghfiru li aymana yau ai dan kusan yana ganin ku. Wa yaghfiru liman yasha'u, Allah ya gafara ga wanda ya so wa gafara, wa yu'azibu man yasha, ya azaba ga wanda ya so wa azaba. Wallahu ala kulli shay'in qadirun, Allah ga komai mai iko.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Kun ji ko? Kayan ka gashi lalle ka san kuɗin su ras, amma da mutum ya zo ka gaba shi kuɗi, ko ka rage awo ko ka ƙara kuɗi. Saboda ka ganin ba shi ko za ka ba da, to ba da shi kuma dan Allah, kai kuma da ka amsa kuma ka maido dan Allah, kar ka rage, kar ka ƙara. In za ka sayo kayan wani abu da kayan mutum ko na jikka ɗaya ne, ka ga mishi shawara, kuɗin nan sun samu, ina so za ni Kano, in tafi har in zo ko in kawo masu, kana da wata buƙata.
Gaskiya ne malam.
In ya lura da kai haka kake, halinka ne mai kyau, sai ya ce Alhaji ka je rana ce ma sai aka. Amma in yana shakkar ka, daman kana dan mutsi mutsi, abin sati sai kai sati 2, sai ya ce a kawo su, ina da buƙata. To kaga kai ka ja. Kawai mutum ya tsaya gurin Allah kawai, a yi kasuwa, a dogara da Allah, a yi addu'a, kuma a ga albarka. Kun gane ko? In an yi haka sai ka ga duk mun samu wadata. Allah ya ce amanar rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya gaskata, bima unzila ilaihi min rabbihi, da abin da aka sauko gare shi daga Allah, alqur'ani. Wal mu'minuna, mu'mine ma sun yi gaskiya, sun gaskata. Allah ya ce kullun amana billahi wa mala'ikatihi, duka sun ba da gaskiya da Allah, shi shi kadai ne bashi abokin tarayya, kuma lam yalid wa lam yulad. Wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Wa kutubihi, sun ba da gaskiya da littattafan Allah 114. Wa rusulihi, sun ba da gaskiya da manzanni 313. La nufarriqu baina ahadin, ban mu raba tsakanin wani ɗaya min rusulihi, daga manzanni. Fa nu'minu bi ba'arin, mu ba da gaskiya da shashe, wa nakfuru bi ba'arin, mu kahurta da wasu, kama fa'alar yahudu wan nasara, kamar yadda Yahudawa suka ƙaryata Isa, Nasarawa suka ƙaryata Musa, kuma suka zama suka ƙaryata Annabi Muhammadu. To mu musulmi mun yarda Musa ma'aiki ne, Isa ma'aiki ne, Annabi ma'aiki ne. Allah ya ce la nufarriqu, ban mu rabawa, baina ahadin, tsakanin wani ɗaya, minhum, daga annabawan Allah. Wa qalu, mu'mini suka ce sami'ina, mun ji abin da aka hore mu, sima a kabulin jin karbawa, a da'ana, mun bi. Na sa'alaka gufranaka, Allah roƙonka muke gafarar ka, rabbana, mai tarbiyyar mu daga babu zuwa akwai, wa ilaikal masir, makoma na gare ka.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
A lokacin da Allah ya sauko aya yake cewa muminai dukkan abin da kuka yi a ɓoye ko a bayyane ko kuka kudurta a ranku, na san shi, zan muku hisabi a kai. Wannan da ta sauka, shakal mu'minuna, muminai suka yi kuka min da wasu wasa daga wasiwasan zuciya mara kyau. Wa shaqqa alaihim almuhasaba, da aka ce za a yi hisabi ga tunanin zuciya sai ya musu tsanani. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai ya kallafa wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Abin da rai ta waɗi ba a iya hana ta. Allah ya ce wannan ban yin komai. Laha ma kasabat, na ga rai abin da ta aikata na aikin alheri lada, wa alaiha, na kanta, maka kasabat, a can da ta tsoruta na sharri zunubi. Abin da kai shi za a rubuta, ba abin da ka saka ba. Suka kun gane ko? Allah ya raka wurin gwami ya ce rabbana, suka ce Allah muna roƙo, la tuwakizna, kar ka kama mu daga uquba, in nasina, an mun yi mantuwa a cikin abin da ka sa, au aka da'ana, ko mun yi kuskure mun bar daidai, la an amdin, ba da gangan ba, kama a karta bihi min qiblina, kamar yadda ka kama na gabanin mu. Wa qad rafa Allahu zalika, Allah ya ɗauke wannan ga wannan al'umma kamar yadda ya zo cikin hadisi. Wa su'aluhu i'tirafun bi ni'matillah, roƙon da suke wannan furici ne suke da ni'imar Allah. In ce kun gane, mutanen Annabi Musa, duk abin da kai ko mantuwa ne da zunubi, abin da kai ko da kuskure kai abu zunubi. In baka alwala kai sallah ba a so, kuma sai ka zo masallaci. Kuma an ka tara kuɗi, in za ka huda zakka ka kasa huɗu ka ɗau uku ka ba da ɗaya. Mu ko sai ka kasa 40 ka ɗau 10, 39 ka ba da guda.
Allahu Akbar.
Kun lura? A jika ai kadago za ka ba da, kadago 40 ce jika.
Kuna lura ko? Kuma in hutsari ya taɓa rigarsa sai ka cire gun ka yadda. Mu ko an ka wanke da ruwa yayi. In ya taɓa fatar ka sai ka kankare fatar ta sama shi hutsarin, sai ka tar da wancan ɗayar kan nan ka bari.
Allahu Akbar.
To kun ga wannan al'ummar Annabi Muhammad da suke gabanin mu na Banu Isra'ila. Min qatalin nafsi fi tauba. In mutum yayi zunubi, in yana so ya tuba a karɓa, sai ya kashe kanshi. Allah ya ce musu: fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairun lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa. Kun gane ko? To al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an ɗauke musu wannan. Wa ikraju rubu'il mali fi zakat, kuma abin da suke badawa rubu'in dukiya cikin zakka. Wa qarar mawri'in najasa, kuma a kankare gun da najasa ta taba. Kun gane ko? Kuma ba a sallah sai a masallaci ko? Kuma ba sa taimama sai sun yi alwala ko ban ruwa, kuma ba ka yarda ba sallah ta barka, sai dai ka san yadda za ka.
Allahu Akbar.
To kun ga wannan da al'ummar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yawa. Suna ce: rabbana, Allah, la tahmil alaina ma la taqata lana bi. Allah, kar ka aza mana abin da ba za mu iya ba, min takalif wal bala'i, daga tallafawa da jarabi. Wa'fu anna, Allah ka mana rangwame ga zunubai. Wa ghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka mana jin kai daɗi bisa gafara. Anta maulana, kai ne majibincin al'amarin mu, shugaba. Fansurna, ka ba mu nasara, alal qawmil kafirin, daga mutane ka.
Allahu Akbar.
سورة آل عمران مدنية وهي 200 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allahu Allah, la ilaha, babu wani Allah, illa huwa, sai shi, alhayyu, rayayyen sarkin da bai mutuwa, alqayyum, mai tafiya da al'amarin bayi ba tare da mai taimaka mishi ba.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Allah ya ce nazzala alaikal kitaba, Annabi Muhammadu Allah shi ne ya sauko maka alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, alqur'ani ne gaskata abin da ke gabanin shi na littattafan Allah saukakku. Wa anzala Taurata, Allah shi ya sauko at-Taura, wal Injila, shi ya sauko Injila, min qabla, tun gabanin saukar Qur'ani, hudan, wannan littattafan shirye ne, linnasi, ga mutane. To wa anzala furqan, Allah shi ya sauko rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, halal da haram.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Allah ya ce
عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce innal ladzina kafaru bi ayati llahi, lalle wanda suka kafurta da alqur'anin Allah, lahum azabun shadidun. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani. Wallahu azizun, Allah ma abocin rinjaye ga al'amari, wani abu ya hana Allah ya zartar da alƙawarin azaba ko rahama. Zuntika, ma abocin ukuba ga masu sabo.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Allahu Akbar.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Yana cewa inna Allah, ku tabbata Allah, la ya khafa alaihi shay'un, wani abu ya fake wa Allah ka'inin kasantacce ma, fil ardi, cikin ƙasa, wala fi samai, ko a sama, li ilmihi bima yaqau, dan Allah ya san me za a yi, fil alam, cikin talikai, min kulliyin wa juz'iyyin, baki ɗaya ko wani yanki. Wa khassahu ma bi zikr, Allah ya keɓanta sama da ambato da ambato, li anna hissa, dan ji da gani, la yujawizuhu ma, bai ƙetare sama da ƙasa. Huwa allazi yusawwirukum, Allah ke daidaita kamar ku, fil arham, a cikin ma'aihuwar uwar ku, yayi ka baki ko wari ko dogo ko gajere. Yace kai bai sha'u, yadda yake so, imma namiji ko mace, baki ko wari, musulmi ko kafiri. La ilaha, babu wani Allah, illa huwa, sai shi kadai ne mai yin haka, al-aziz, ma abocin buwaya cikin mulki, al-hakim, mai hukunci fi sun'ihi gari.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
Allahu Akbar.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya ce huwa allazi, shine wanda da anzala alayka alkitaba, ya sauko maka alqur'ani, annabi Muhammad. Allah ya ce minhu, daga qur'ani akwai ayatun, ayoyi, muhkamatun, ingantattu, wadihai adala, masu nunawa a gane. Allah ya ce hunna, wannan ayoyi da ma'anarsa ta hoto, hunna umul kitab, ya ce su ne uwar littafin, asalin shi, al-mu'tamidu alaihi fil ahkam, abinda ake dogara akan shi cikin hukunci. Wa ukaru, wasu ayoyin, mutashabihat, sun yi kama, la na fahimu ma'aniha, ban mu gane mai fasarar su, ka awa'il suwar, kaman kuraman baki na farkon sura. Wanda alahu kullahu mutahakkama, Allah ya sanya alqur'ani dukan shi mai inganci. Allah ya ce kitabun uhkimat ayatuhu, littafi ne wanda ayoyin shi sun rabe da hukunci, annahu laysa fihi aibun, ana nihin qur'ani ba shi da laifi. Wa mutashabihan, mai kama, fi qawlihi, Allah ya ce kitaban mutashabihan, littafi mai kama, masani, abin biyantawa a cikin sallah, annahu yushbihu ba'ruhu ba'aran, shashin alqur'ani na kama da juna, fil hissi, cikin ji da gani, fil husni, cikin kyau, wasu riƙe da gaskiya. Fa amma ladina fi qulubihim zaygun, amma wanda zuciyarsa akwai karkace daga barin gaskiya, fa yattabi'una ma tashabaha, sai su bi ayar qur'ani wadda ta yi kama, sai su wasafa Allah da siffar mutum, da ce Allah yana zaune a guri kaza. Minhu, daga qur'ani, ibtiga alfitina, sun yi wannan dan neman fitina saboda jahilci da rashin yin koyi da marigaya magabata, wabtiga a tawili, da neman su fassara alqur'ani da ra'ayinsu ba tare da wani hujja ba. Wa ma ya'lamu tawilahu, irin waɗannan ayoyin da suka yi kama, Allah ya ce ba wanda ya san tawilin su illa Allah, sai Allah. A ce musu Allahu a'lamu, ko a fassara su bima yali. Allah ya ce wa rasikuna, matabbata masu riko da ragama, fil ilmi, cikin sani, malaman ƙwarai, ya kuma suna cewa amanna bihi, mun ba da gaskiya da alqur'ani almutashabihu, annahu min indillah, wannan ma da yayi kama da siffa ta wani abun halitta daga Allah ne, mun yarda. Wala ya'lamu ma'anahu, ba san ba menene ake nufi da shi. Kullum kowanne min al-muhakkam wal mutashabihu, in ji masu imani suka ce min inda rabbina, daga Allah ne. Wa ma yazakkaru, ba kowa ke gargaduwa ba ya girmama ga Allah, ya wasafa shi da abin da ya dace, kuma ya bar Qur'ani yadda ya gan shi, illa ulul albab, sai masu hankali.
Allahu akbar.
Yace to malam dan Abbas ya ce,
نعم، تفسير القرآن أربعة أقسام.
Yace shi tafsirin Qur'ani kishi huɗu ne.
قسم لا يسع أحدا جهله.
Yace kishin guda kowa ya san me yake ne.
Na'am.
قل هو الله أحد.
Kamar da aka ce ce musu Allah ɗaya ne.
وقسم يتوقف على معرفة لغات العرب كقوله تعالى.
Yace kishin guda ko ya tsaya a bisa sanin dukkan larabci, kamar faɗarsa maɗaukaki.
هي عصاي أتوكأ عليها.
Yace ita ce sanda ta, ina dogaro a kanta.
وأهش بها على
Ina karkata ɗiyan itatuwa da ita ga tumakina.
ولي فيها مآرب.
Waliya na garan ma'aribu, bukatu, fiha, a cikin ta, ukura na daban.
وقسم تعرفه العلماء الراسخون في العلم.
Amma asalin sai a ce ai annabin ma ya ce ma ana illa basharun mislukum, ai annabin ma ce ai ni ba kowa ba ne, mutum ne kamar ku. Ha ya kuma baka tana waƙa aure suke ce mishi ma anta illa basharun misluna, ko ma huwa illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna. Kuma kai ma sai ka zo ka gaya wa annabi haka. Eh? Dan ka ce yawa kai fa bai yi ka ba ke. To an ce annabi ne, shi kuma ba annabi ne, kuma ka ce mutum ne kamar kai, to ina ka kai annabci? Inda ka girmama sai ka ce mutum ne ya fi kowa, annabi ya fi kowa, da mutum da aljani da mala'ika da annabi ne ga mutum. Me ka ce?
قال تعالى.
Allah maɗaukaki ya ce
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Allah shi ke daidaita halittar ku cikin ma'aiwa yadda yake so.
لا إله إلا هو العزيز.
Ya ce babu wani Allah sai shi, ma'abocin buwaya mai ingancin hukunci.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce halittar ɗayanku
يجمع في بدن أمه
tana haɗuwa a cikin uwa kwana 40.
ثم يكون علقة.
Sai ya zama jini kwana 40.
مثل ذلك. ثم يكون مضغة.
Sai ya koma tsoka kwana 40.
ثم يبعث الله إليه الملك.
Sai Allah ya aiko mishi malaka.
ملكا.
Yau shi mana mafa'ulun bihi mansub. Sai Allah ya aiko mishi mala'ika.
ويأمر بأربع كلمات.
Sai a ce an hore shi da kalmomi huɗu.
فيكتب رزقه.
Sai ya rubuta arzikin shi da aikin shi da ajalin shi.
وعمله. وأجله. وشقي أو سعيد.
A rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna.
فإن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة.
Ɗayan ku yana aiki da aikin 'yan aljanna.
حتى ما يكون بينه وبينها.
Sai ya zamanto tsakankanin shi babu komi.
فيسبق عليه.
Sai wancan rubutu na alƙadari ya riga
فيعمل بعمل أهل النار.
Sai ya aikata aikin yan wuta.
فيدخلها.
Kuma sai ya shiga wutar, wal iyazu billah.
وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار.
Ya ce ɗayan ku yakan yi aiki da aikin yan wuta.
حتى ما يكون بينه وبينها غير ذراع.
Sai ya zamanto babu komai tsakanin shi da ita sai kamu ɗaya.
فيسبق عليه الكتاب.
Sai rubutun alƙadari ya riga ya
فيعمل بعمل أهل الجنة.
Sai ya aiki aiki na yan aljanna.
فيدخلها.
Sai ya shiga aljanna. Allah ka samu dace.
Allahu Akbar.
Mai tsira da amincin Allah yana cewa
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'ika na shiga a gurin ruwan mani bayan ya zamna cikin ma'aifa.
ب40 أو ب45 ليلة.
An ce da kwana 40 ko da kwana 45.
فيقول: يا ربي.
Sai ya ce Allah,
أشقي أم سعيد؟
ɗan wuta ne wannan ko ɗan aljanna?
فيكتبان.
Sai a rubuta.
ويقول: ربي، أذكر أم أنثى؟
Sai ya ce Allah, namiji ne za a yi ko mace?
فيكتبان.
Sai a gaya mashi, sai ya rubuta.
ويكتب عمله وأثره.
Sai a ce ku rubuta aikin shi, ku rubuta gurabin shi.
وأجله ورزقه.
Ku rubuta ajalin shi, ku rubuta arzikin shi.
ثم تطوي الصحف.
Sai a naɗe takarda.
ولا يزاد فيها ولا ينقص.
Ba a ƙara komai a ciki, ba a ragewa.
ثم يقول الملك: يا ربي، ما أصنع بهذا الكتاب؟
Sai mala'ika ya ce, Ya ce to wannan rubutun Allah da na yi kaka za a yi da shi?
فيقول: علقه في عنقه.
Sai ya ce rataya mishi a wuyan shi.
إلى قضائي عليه.
Har in yi hukunci.
وذلك قوله تعالى: وكل إنسان
Shine Allah yake cewa kulli insani nalzamnahu da'irahu fi unuqi wa nahshuruhu yawmal qiyamati kitaban yalqahu.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Me kace? To shashin malamai sun ce. Ha? To an saurara, kai me kace? Haka nan Aisha ta faɗi, Allah yarda da ita. Hmm?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata mace ta zo gurin ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ha? Hannunta ɗaya bushashe. Ta ce annabi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce roƙa mun Allah ya raya mun hannuna. Sai annabi ya ce mata, me yasa hannun naki ya ƙeƙashe? Sai ta ce kiyama na yi mawarki ta tashi, ga wuta an hura, ga aljanna kusa. A wutar jahannama sai na ga uwata, a hannunta da guntun kitse, a hannunta ɗaya da wani guntun tsimma fari, tana kare wuta da tsimman ga huskarta. Sai na cewa uwarta, me yasa me ki nike ganin ki cikin wannan kwazazzaba? Ke ko na ganki mace ce mai sallah, mai biyayyar arme, mijinki ma na gani baba bai miki ba hushi. Ta ce ɗiyata, ta ce ni ɗin nan da kika ganna a duniya marowaciya ce. Ta ce nan da kika ganni gurin marowata ne. Sai na ce mata, na ce to wannan kitsan da tsumma na hannun ki kwada menene? Ta ce wannan biyun kaɗai su ɗaya na taɓa ba da sadaka a duniya. Ta ce a rayuwata ban taɓa ba da wani sadaka sai wannan. Na ce mata to ina babana? Ta ce ai babanki mutum ne mai kyauta, yana gurin masu kyauta. Sai na je aljanna, sai na gani annabi ga babana iya tsaye gurin tafkin kana Alkautara, yana ɗaukar ruwa iya bai mutane. Sai na ce babana, sai na ce babana, uwata ka uwata mai bin Allah, kai ku baka mata ba hushi ta bi ka, na ganta a wuta tana ƙonawa tana ƙuna, kai ku kana bai mutane ruwa suna sha. Ka ba ta gwargwadon ruwan da za ta sha daga tafkin Alkautara. Ya ce ke ɗiyata, Allah ya haramta ruwan Alkautara ga marowata da masu zunubai. Sai ɗiya ta ɗauki gidauniyar ruwa ba tare da uzunin uban ba. Sai na bai uwar ta wata sha tana jin kishirwa.
Ta ce can sai na ji an yi kira, mai kiran yana cewa Allah ya busa hannunki da kika sha ya zama rawaciya da tafkin annabi. Ta ce sai na farka, sai na ji hannuna ya bushe na zama kambale. Sai Aisha Allah ya yarda da ita ta ce, lokacin da annabi ya ji faɗar matar wannan,
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai annabi ya ɗora sandar shi bisa hannunta, sai ya ce, Allah, ta ce, ya ce don girman mafarkin da ta gani, Allah gyara mata hannunta.
Allahu akbar.
Sai hannu ya koma yadda yake. To ku ji wa annabin nan. Aka ce ɗaya ne. To kai duk ga gurage na ɗora masa sanda mu. Har ana da shan magani ka gaza ƙoƙarin komi, kuma ka ce ɗaya kuke da annabi. Sannan shi kurum ya ɗora. Ba wani iya zance, ce Allah dan alhurmar mafarkin da ta gani, Allah gyara mata hannunta. Ya ce a kira an Wahabu bin Munabbihin, Allah mishi rahama, ya ce Allah ya hori Iblis da zo gurin manzon Allah ya amsa wa annabi duk tambayar da annabi ya masa. Sai shaidan ya zo gurin annabi a bisa surar wani dattijo da kwamire a hannun shi. Sai annabi ya ce mishi, kai ko wane ne? Ya ce ni ne Iblis. Annabi ya ce mishi, me ya zo da kai nan? Ya ce Allah ya ce in zo gurinka in amsa maka dukkan tambayar da ka mun. Sai mai tsira da amincin Allah ya ce, ya kai abin la'anta, nawa ne maƙiyanka daga al'ummata?
Na'am.
Ya ce su 15. Farkon maƙiyana kai.
Na'am.
Na biyu, sarki adali mai adalci mai taimakawa talakawa, shi ma makiyina ne. Na uku, mai arziki mai ladabi mara girman kai, ya ce makiyina ne, in ji Iblis. Na huɗu, ɗan kasuwa mai gaskiya cikin farashi bai ya karya, Iblis ya ce makiyina ne kai ma. Na biyar, mutakashi'un, mutum mai ilimi mai ladabi, Iblis ya ce kai ma makiyina ne. Na shidda, mumini mai nasiha ya faɗi gaskiya, Iblis ya ce kai ma makiyina ne. Na bakwai, mumini mai tausayin zuciya. Na bakwai, na takwas, wanda ya tuba ya warware tuba, Iblis ya ce kai ma makiyina ne.
Allahu akbar.
Na tara, mai kyamar haram. Na 10, mumini wanda da alwalar shi ta kare sai ya kama ruwa ya sake alwala, Iblis ya ce kai makiyina ne.
Allahu akbar.
Na 11, mumini mai yawan sadaka. Na 12, mumini mai kyakkyawar ɗabi'a ya saki fuska da jama'a bai raina ba kowa, Iblis ya ce makiyina ne. Shi so yake kai turɓin.
Allahu akbar.
Dan an ce barka da asuba ka yi haka. Yawwa. Kamar kai ka ba shi kari, ce ma lahiya shi kake ka kara shi. To wannan abokin Iblis kenan. Sai ya amsa gaisuwar talakawa sai masu kwari kwari. Abokin Iblis kenan. Me kace? Na 13, mumini mai nasa da mumini mai amfanin mutane makiyin Iblis ne.